Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwanmu da suke kallon mu a cikin wannan gidan TV na Irshad, muna musu sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna roƙon Allah ya taimaki malumanmu, musamman akan gaba halifa wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimake shi, ya ƙara masa nasara, ya kuma ƙara kare shi, ya kuma ƙara masa albarka, ya kuma jikan ma'aifansa da maluma da mataimakansa na admin da mataimakansa na agaji da sauran maluma ƙasa da ƙasa. Allah ya wa maluman mu albarka, ya ba mu daman yi musu da'a da biyayya kamar yadda Allah yake so yadda da shi. Allah ya taimaki maluman mu na state state na local government da maluman mu na rassa da na kwamitoci, duk inda mai taimakon addini yake, Allah ka taimake shi. Muna addu'a wa wanda ya ɗauki nauyin wannan program, wato wannan shiri na Kitabu Tauhid, Allah ya biya bukatunsa, ya biya bukatunsa, ya ɗaga darajansa, ya ji kan ma'aifansa, ya sa ya gama da duniya lafiya. To yan uwa, kun ga wannan kisa mai ban mamaki yadda take koyar da mu halin rayuwa da jarrabawa. Ka yi ƙoƙari daman da aka baka ka yi amfani da shi, karfa ka yi asara. Kaga wayannan mutane sun yi asara, guda ɗaya ne kawai ya ci jarraba a cikinsu. Ai kun gani, mun karanta kisan, ko baka nan ne aka yi? Mutane uku ne, da mai kora da mai kuturta da makaho. Allah ya tura mala'ika a siffan mutane, ya je wajen mai kuturta, "Mai kake so?" Ya ce lafiya. Aka dawo masa da lafiyansa, kuturtansa ya tafi. Aka bashi, "Me kake so?" "Duk abin da aka bani." Aka bashi raƙuma garke garke. Ya ce Allah ya albarka a raƙuman kai, albarka a rayuwarka. Sai zo wajen kuma mai kora. Mai koran nan ciwo ya dame shi, susa, kai ya yi fari, kusan ma har yana fitar da iwa. "Me kake da?" Ya ce kaga damuwa na ke. Ya roƙa masa Allah ya tafiyar da koransa, ya da masa da gashi mai kyau. "Me kake so?" Arziki. Ya ce duk abin da na samu. Ya roƙa masa Allah ya bashi saniya ɗaya ta zama shanu ɗaruruwa. Sai kuma ya taho wajen makaho, "Me ya dame ka?" Ya ce ba ni da ido, ka gani, ba na gani, abin da ya dame ni kenan. "Kana da buƙatar na yi maka addu'a Allah ya da maka da ganinka?" Ya ce ina da buƙata. Ya roƙa masa Allah, Allah ya da masa da ganinsa. Ya ce kana da bukatan arziki? Ya ce ina da buƙata. Ya roƙi Allah ya bashi tinkiya, ya bashi tinkiya mai albarka. Allah ya albarka a idonka, a lafiyanka, Allah ya albarka a tinkiyanka. ولهذا واد من البقرة من الإبل، ولهذا واد من البقرة، ولهذا واد من الغنم. Hadisin ya ce wancan yana da garke garke na raƙuma, wannan yana da garke garke na shanu, wannan kuma yana da garke garke na tumakai. Bayan shekaru, hadisin bai faɗi shekara 10 ne, shekara 20 ne, yadda dai mutum zai iya shiga talauci, amma ya shiga cikin ni'ima kuma sai ya mance ma ya taɓa shiga cikin damuwa. Sai Allah ya ce wa mala'ikan nan ka koma. Ya koma wajen mai ciwon kuturta, kuma mutumin ne je a kuturu don ya yi waiwaye adon tafiya. Ya ce ni kuturu ne, ka ganni na guziri na yanke, kuma ni matafiyi ne, daga nesa nake.
Kuma tauran tafiya mai nisa a gabana, don wanda ya baka lafiya, ya baka fata mai kyau, ya tafiyar maka da ƙazantanka, kuturtanka, ka bani raƙuma ɗaya. Ya ce a raƙuma guda ɗaya, me kai mu, me ka kawo mu? Ya ce a ai ba zan iya ba. Ya ce ha ba ka ce. Ya ce kai hukuku ka ce ni ma haƙoƙi da suke kaina na sauke mana da yawa, na san ka ne. Ya ce da kamar na san ka kuturu ya kasarukan nas, mutane suna gudunka suna ƙinka. Ya ce a wannan dukiya waristuhu kabirin an kabir, na gada daga babana, babana daga kakansa, ba mu taɓa talauci ba. Ce an ƙarya kake, na roƙi Allah ya mai da kai kuturun ka. Ya ce ba abin da zai faru, ka roƙa mana. Yana roƙon Allah sai ya koma kuturu, shanu kuma Allah ya kifar da su, ya shafe su, ba su raƙuman nan. Kun ga bai ci jarrabawa ba. Na haka ka kula, shine darsin mustafat, shine darasin da za mu fahimta. Da abin da yake hannunka ko kake kansa, to fa ka rinka waiwaye, jarrabawa ne fa, ko ka ci ko ka faɗi. Don haka kaga wannan dai ya faɗi. Sai kuma na biyun nan mai kora, shi ma ya gan shi da kora, sai ya zo da sifan kora. Bayan shekaru 10 ko 20 ko 30, ya manta ma da ya taɓa zuwa ya taɓa ciwon kora, sai ya zo da wannan sifa ta kora don ya zama masa izra. In matafiyi ne, guziri ya yanke mu, nake so ka bani saniya ɗaya domin na isa gari na. Shi ma ya gaya masa abin da wancan ya ce. Ya ce ina na san ka ne, daga ina kake? Hukuku kasir, haƙoƙi na masu yawa, ai ni ma na je da kaina. Ya ce da kaman kamana kake, ba gashi kora ne, ba dukiya, ba shanu. Ya ce ai wannan ƙarya kake, wannan dukiya waristuhu kabiran an kabir, na gada ne daga iyayena, daga kakannina, na gaji dukiya daga dangina. Ya ce in ƙarya kake na roƙi Allah ka koma. Ce ai ba abin da ba za ka iya ba. Yana roƙon Allah kawai sai ya koma lafin tsairi wa lafin nafiyar, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Kawai sai ya koma kora ta dawo. Shanu fa Allah ya buɗe ƙasa kawai a gabansa aka kife shi. Aka samna bihi wa bidarihi al-ard, yadda aka yi wa ƙaruna, aka kife shi, ciwo ya dawo kuma dukiyan aka halakar da ita. To kaga shi ma nan bai ci jarrabawa ba. Sai zo wajen makaho ya yi masa addu'a, ya ce abin da ke damuna ba ido. Ya roƙa masa Allah ya da masa da ido. Kana da buƙatan arziki? Ya ce yana da buƙata. Ya roƙa masa Allah ya ba shi tumaki, tinkiya, akuya, tinkiya mai albarka. Bayan shekaru sai ya dawo, gashi makaho baya gani, shi kaɗai kuma iso har wajen mai dukiyan nan. Ya ce me yake tafi da kai makaho? Ya ce ai guziri ya yanke mun, kuma ba yadda zan yi na je gari na da nisa, tafiyan da ta rage mun. Yana roƙonka don wanda ya baka ido ka bani tinkiya ɗaya ko rago ɗaya ko akuya ɗaya kacal na sayar na riƙe domin na isa gari. Ya ce wallahi da kaman ka nake makaho, Allah ya kawo wani ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, don ba na gani ma lokacin. Ya roƙa mun Allah ya damun da ganina, ya roƙa mun da Allah ya bani waɗannan garke-garke. Wallahi sassa hannunka, a duk inda ka sa hannunka ka nuna, wallahi na baka don Allah. 100 ka ɗauka, ba ni da wani ƙaiƙayi ko damuwa saboda Allah, saboda shi ya bani, ai da bani da shi. Don haka ka zama mai kyauta, ka zama mai sadaka, ka zama mai alheri, domin kai koyi da wannan makaho. To kun ji darasi, domin duk abin da ka ji ba wai labari ba ne a ce kai mutanen da a'a haka suka yi, a'a kai ma na yau din menene ka gane a ciki, wani darasi za ka samu, ko dai kawai ji za ka yi ka kaɗa kai. A'a, akwai ibra da izina, ibratan li'ulil albab, ibra ga masu tunani. Ina masu mulkinmu, ina shugabanninmu, ina 'yan siyasanmu, ina masu kuɗinmu. Don Allah mu yi nazarin wannan hadisi kallon tsaf, yadda mutanen nan Allah ya turo mala'ika jarrabe su amma kuma suka faɗi. Haka fa gobe kiyama za su faɗi. Haka gobe kiyama duk wanda bai yi abin da ya kamata ba, to wallahi zai faɗi.
Kamar yadda waɗannan sun yi sa'a ma a duniya suka faɗi, za su iya tuba su koma ga Allah su dawo hayyacinsu. Amma a lahira ko kada hayyacinka ka fata ƙaulu laita, cewa da na sani ya riga ya tsere. To yan uwa, kun ji darasin da muka samu, Allah ya samu amfana da shi. Yanzu babinmu na gaba shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa walillahi asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye, fada'uhu biha, yana da kyawawan sunaye, mu roƙe shi da su. Wazarul lazina yulhiduna fi asma'i, mu bar waɗanda ke jujjuya sunayen Allah su yi musu fassara da bai dace da su ba. Sayujzauna ma kanu ya'malun, za a sakanta musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salamu, ya Muminu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbiru, ya Khaliqu, ya Bari'u, ya Musawwiru, ya Ghaffaru, ya Qahharu, ya Wahhabu, ya Razzaqu, ya Fatahu, ya Alimu, ya Qabidu, ya Basitu, ya Khafidu, ya Rafi'u, ya Mu'izzu, ya Muzillu, ya Sami'u, ya Basiru, ya Hakamu, ya Adalu, ya Latifu, ya Khabiru, ya Halimu, ya Azimu, ya Ghafuru, ya Shakuru, ya Aliyu, ya Kabiru, ya Hafizu, ya Muqitu, ya Hasibu, ya Jalilu, ya Karimu, ya Raqibu, ya Mujibu, ya Wasi'u, ya Wadudu, ya Majid, ya Ba'ithu, ya Shahidu, ya Haqq, ya Wakilu, ya Qawiyu, ya Matinu, ya Waliyu, ya Hamidu, ya Muhsi, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Muhyi, ya Mumitu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Wajidu, ya Majidu, ya Wahidu, ya Ahadu, ya Samadu, ya Qadiru, ya Muqtadir, ya Muqaddimu, ya Muakhiru, ya Awwalu, ya Akhiru, ya Zahiru, ya Baɗinu, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru, ya Tawwabu, ya Muntakimu, ya Muntakimu, ya Afu, ya Ra'uf, Malikul Mulk, Sul Jalal wal Ikram, ya Muqsidu, ya Jami'u, ya Ganiyu, ya Mughni, ya Mani'u, ya Darun, ya Daru, ya Nafi'u, ya Nuru, ya Hadi, ya Badi'u, ya Baki, ya Warisu, ya Rashidu, ya Sabur. Walillahi asma'ul husna fada'uhu biha. Allah yana da tsarkakan sunaye, ka roƙe shi da su. In arziki kake so sai ka ce ya Razzaq arzuqni. In buɗe kake so ya Fata iftahali ko iftahali ko iftahalana, ya Wahabu hablana. Sai ka ɗauki sunan nan sai ka roƙe shi. Ko ka karanta ya Allahu, ya Rahman, ya Rahimu, ya Malik, ya Quddus, sai ka roƙi Allah, Allah ka san bukatata, Allah ka azurta ni, Allah ka raba ni da talauci, Allah wannan ciwo da yake damuna Allah ka yaye mu, Allah wannan musiba da jarraba da nake ciki, Allah dan sunayenka ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Sai ka kira, sai ka roƙe shi. Shine fa yace walillahi al-asma'ul husna, sai ya ɗora mu akan hanya fada'uhu biha, mu roƙe shi. Zaka kira wani, ga kuma shi da yace mu roƙe shi, kuma ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Idan bayan ka suka tambaye ka a ina nake, Sun zo suka ce Annabi, a qaribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi? Ubangijin mu kusa yake mu gana ya gan mu mu gan shi, ko nesa yake mu kira? Sai aya ta sauka, iza sa'alaka ibadi anni, idan suka ce ina nake, fa inni qaribun, ina kusa kuma ina jin duk abin da za ka roƙe ni. To kun ga wannan babi yana magana ne akan roƙon Allah. Kada ka yanke. Allah yana fishi da mutumin da baya roƙonsa. Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yughdabu. Allah yana fishi ka zo kai sallah ko ka tashi baka roƙi komai ba. To Allah yana fishi da haka. Don haka ka roƙi Allah. Shi Allah ana roƙonsa yana murna, sai na baka, ka kira shi sai ya kira ka. Fazkuruni azkurkum. Don haka ku ambace ni zan ambace ku. Walillahi al-asma'ul husna. Wannan babi gaba ɗaya aka keɓance a cikin Kitabut Tauhid, babun qaulillahi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da tsarkakan sunaye, fada'uhu biha, mu roƙi Allah da sunansa. Ya Allah, ya Rahman, sai mu ce kai mana rahama. Ya Azizu, ka ƙarfafa mu, ka ɗaukaka ni. Ya Malik, an mulki kake nema, ka bani mulki. Shine Malik, Malikul mulk wa malikul muluk, shine mamallakin mulki, shine mamallakin mamallaka. Ya Wali, ya Muta'ali, shine maɗaukaki in kana son ɗaukaka. Ya Wali, ya Muta'ali, ya maɗaukaki, ya mai ɗaukakawa, ya majibincin lamari, ka jibinci lamarina. In kuma mulki kake so, sai ka roƙi Allah mulki. Malikul mulk zul jalali wal ikram, malikul mulk zul jalali wal ikram, malikul mulk zul jalali wal ikram. Allah ka bani mulkin nan, Allah ka bani matsayin nan, Allah ka bani abin nan ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da tsarkakan sunaye, mu roƙe shi da su. Da haka mu roƙi Allah da sunayensa, za mu ga ijaba. Wa zarul lazina yulhiduna, akwai waɗanda suke canja fassaran sunayen Allah. In ya ce sami'un, sai ce mai ji ne amma ba da kunna ba. Basirun, mai gani ne amma ba da ido ba. To wa ya gaya maka? Ai wannan ilhadi ne. Mai ji ne kama ya liƙu bi jalalihi, yadda ya dace da zatinsa, don laisa ka mislihi shi ba ce ba da kunna ba, shi bai ce ba. Don haka ne shi mai ji ne, sai ka ce mai ji ne, ya jin yake ba mu sani ba. Kama ya liƙu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da ikonsa da mulkinsa. Mai gani ne, ba sai ka ce ba da ido ba, a'a, ya ganin yake ba mu sani ba. Kama ya liƙu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da jalalan Ubangiji. Alal arshi istawa, alal arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. To ya al'arshin yake ba mu sani ba. Kama ya liƙu bi jalali. Wani ya zo ya tambayi Imam Malik, kaifa istiwa illahi ala arshi, yaya daidaiton Allah akan kujeransa? Wai in kace, wai yanzu an saka ce an kace Allah ya daidaita, wato yaya Allah kenan yana kan kujera kenan? Ai ya zama jurmun kenan, ai shi ma ya zama kaman kake. A tunda Allah ne ce istawa ala arshi, ka faɗa kawai, ka faɗi yadda Allah ya faɗa. Allah ya daidaita akan al'arshi, ya daidaitan yake ba mu sani ba. Wani ya tambaye Imam Malik, ma kaifa istiwa? Yace al istiwa ma'lum wal kaifu majhul was su'alu anhu bid'a. Istiwa'i sananne ne, Allah ya daidaita. An aka ce abu ya daidaita akan abu, ka kaddara kawai abun ya daidaita yadda ya dace da zatin Ubangiji. Wa kaif majhul, yadda za mu san Allah ya yadda daidaita a kansa, wannan abu ne ba wanda ya sani. Wa imanu bihi wajibu, imani da shi wajibi ne. Don haka Allah ya ce yana sama. Wani ya zo ce ai ka keɓe wa Allah waje, ai Allah ba shi da waje. Wa ya gaya maka? Abin da ya faɗa za a faɗa. Allah mai girma da ɗaukaka shine ya ce istawa, ya daidaita akan al'arshi. Kuma ya ce a amintum man fi sama, shin ba za ku yadda ba wanda yake sama wane ne? Allah.
Kuma ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih, zuwa gare shi kaga aiki mai kyau yake hawa da kuma ayyuka na gari ke zama dalilin ɗaukansu zuwa gare shi. Kuma Allah da ya zo yana ba mu labarin Isra'in Annabi, ai Jibrilu zuwa ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi ɗakin Allah mai alfarma, ya kai shi kuma zuwa Baitul Maqdisi, ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida. Kowace sama, kullama marra bi sama, kowace sama ya wuce, a kowane annabi yana sama ta kaza, yana ka hadda ya je sama ta bakwai. Suka je Shajaratul Muntaha, Jibrilu ya sa Annabi ya gana da Allah. To kun ga a sama ne aka tafi. Subhanallazi asra bi abdi, gaga tsarki ya tabbata da wanda ya yi tafiyan dare da bawansa, min almasjid alharami ila almasjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma Kaba zuwa masallaci mai albarka, masallacin Kudus. To kun ga Allah ya nuna a sama Annabi ya tafi ya gana da shi. Ahlus sunna irin wannan shine ka fassara yadda Allah ya fassara, yadda manzon Allah ya fassara. Ya je ya gana da Allah, kuma da ya gana da Allah aka wajabta masa sallah 50. Annabi Musa yana sama ta shida, ya ce me aka baka? Ya ce an bani sallah 50. Ya ce a irji was'al rabbuka takfif fa inna ummatika la tutiq. Ka koma ka roki Allah sauƙi, al'ummanka ba za ta iya sallah 50 ba. Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karɓi shawaran Annabi Musa, Allah a sauƙaƙa mun. Allah ce to an mayar maka 45. Ya dawo wajen Annabi Musa ya ce la tasa is'al rabbika takfif, ka roƙi sauƙi. Hadisin dai na takaita muku har sai da aka mayar masa 5. Annabi Musa ya ce ni na san mutane, na zauna da Bani Isra'il, tisa ayat, ayoyi manya-manya guda 9, amma wasu takbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai, suka zama masu laifi. Ya ce abin da take 50 an mayar kuma 5, zan dawo na koyar da al'umma na. Haka ya dawo. Kuma da ya dawo Jibrilu bai bashi ba, sai da Allah ya turo shi daga saba samawa. Nazala fa salla fa sallar rasul, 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 nazala fa salla fa sallar rasul. Sai Jibrilu ya sauka lokacin sallan azahar, sai wa Annabi yadda zai yi ta, sai ya yi ta, sai ya sauka kuma nazala. Kun ga daga sama ake yake saukowa daga umarnin Ubangiji a sama. Ya ce sai ya sauka kuma lokacin sallan la'asar, sallah fa sallar rasul, sai ya sallah, sai manzon Allah sai ya sallan la'asar. Sai ya koma lokacin magariba kuma nazala, sai ya sauka daga saba samawa ya yi sallan magariba. Annabi ya yi sallan magariba a gaban Jibrilu. Ku duba tsakanin magariba da isha bai wuce me awa ɗaya ba, amma ku duba sai da ya koma saba sama, sama ta bakwai. Ku duba tafiya daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyan shekara 700, daga ta biyu zuwa ta uku tafiyan shekara 700, daga ta zuwa ta huɗu tafiyan shekara 500, kai 500, 500, 500. An ka duba Kitabar Tauhid mun yi karatun wannan baina kullu sama'in me ya ce 500 sana, shekara 500. Amma ku duba a ɗan lokaci kaɗan Jibrilu ya sauko ya koyar da shi sallan isha. Da ya gama ya koma asuba ya sauka, nazala fa sallah, sai ya sallan asuba da manzon Allah. Annabi ya sallan asuba, da za su rabu sai ce bi haza umirta, da wannan aka umarce ka. To kun ga wannan duk yana nuna mana al'amari daga sama zuwa ƙasa Allah ke tsara shi. Kuma abin da zai daɗa tabbatar maka, mu bar yadda aka fassara abu ko yadda manzon Allah ya fassara. Wata baiwa, wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya yantar da baiwarsa. Yace zan yanta wanci. Yace to ba ni kawo ta na jarrabe ta. Sai ya zo da baiwarsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, ta imani da Allah? Ta ce ashhadu an la ilaha illallah. Ni wane ne? Ta ce anta rasulullah, kai kuma manzon Allah ne. Me Annabi ya ce? Itaka fa innaha mu'mina, ka yanta ta, Ita mumina ce. To kun ga abin da Annabi ce, e taka, saboda me ta ce? Asharat ila sama, sai ta nuna sama. Allah yana sama yadda ya dace da zatinsa. Sai Annabi ce itaka, ka ‘yanta ta, mumina ce. To wannan shine wazarul lazina yulhidun, kamar waɗanda suke juya fassara, sai su yi fassara sai a in ka ce Allah yana sama, ai ka hasastu, ka ba shi waje kenan, ai shine mai wajen da makani. To Allah baya ko ina kenan. Kaga wannan ba fassara ce ta Ahlus sunna ba, fassara ce ta waɗanda ba Ahlus sunna ba. Amma mu ga babi guda, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da tsarkakan sunaye, mu roƙe shi da su. Wa zarul lazina yulhidun, waɗanda suke fassarori sai Allah ba a sama yake ba, Allah yana ko ina. Aya ta sauka, alam tara anna Allah, Allah mai girma da ɗaukaka na cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Mutum huɗu ba za su sadu ba sai Allah shine na biyar. Mutum biyar ba za su sadu ba sai Allah shine na shida. Shin kai kaɗai ne? Allah yana tare da kai. Shin ku da yawa ne, 100 ne, 1000 ne, miliyan ne? Illa huwa ma'ahum, sai Allah ya ce aina ma kanu. To kun san fassarar manzon Allah, fassarar Ahlus sunna bi ilmihi, ya san abin da ke faruwa a duk inda kake, kuma yana tare da kai, kuma akwai mala'ikunsa. Inna ladai a gaba da ku akwai mala'iku, alaikum hafizina kiraman katibina ya alamuna ma tafalu. Allah na tare da kai a duk inda kake. Amma a fassaran Ahlus sunna shine bi ilmihi. To ya za a yi Allah bai san abin da kake ba, kuma shi yayi ka? Ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta ba zai santa ba? To don haka ne akwai taksis inda Allah ya hassasa kansa, to mu bashi hakan nan ba tare da mun juya shi ko mun tawilinsa ko mun yi wani fassara irin namu ba. A'a, wannan babi abin da yake tsoratar da mu kenan. Sayujzauna ma kanu ya amalu, za a saka musu da abin da zakara Ibnu Abil Khatim, abin da suke aikata. Ibnu Abbas, ga Malam Abbas ya dawo, dan Abbas ya ce yulhiduna fi asma'i, fassaran yulhiduna fi asma'i yushrikun, wato suna shirka da Allah. Babu kyau a yi shirka da Allah. Wa anhu, har yanzu wato daga Ibnu Abbas, sammul Lata min al-ilah wal Uzza min al-aziz. Suna da wani babban gunki da ake kiransa Lata wal Uzza. In za su rantse sai ce wa Lata wal Uzza, mun rantse da Lata da Uzza. To sunan Allah ne ilah, sai suka mai da shi, shi ne yake so. Ibnu Abbas, kun san tarjuman malami ne, fatahili bijinin malami, ya ce Ibnu Abbas ya ambata cewa ai sammun Lata, Lata da suke faɗa, da Lata da Uzza ɗin nan, Lata sai suka istiƙaƙinsa daga ilah, daga Ubangiji, suka dankarawa wani bawa a ƙasa Uzza, sai suka yi kwaskwarima kamar yar kwatara ne, irin motar da ake so wata sai a zo a canja mata kala, kai sai ka rantse ka ce sabuwa ce. To haka suka ɗauki ila, abin bauta Allah, sai suka mai da shi Lata. Kun ga sun yi ilhadi, wannan shine ilhad, canja sunan Allah a mai da shi wani suna. Kun ga kuma Uzza da suke kira babban gunki ne Uzza, sai suka mai da an ciro shi ne daga sunan Allah Al-Aziz. To irin wannan ba shi da kyau, aiki ne na mushrikai. Ba kyau a canja sunan Allah ko a sawa mutum sunan Allah ko a kira mutum da sunan Abdul Shamsi ko Abdullaili ko bawan rana ko bawan wata ko bawan zaki. Wa an A'mash yudkhiluna fiha ma laysa minha, wato Ahmashi ya ce suna shigar da abin da baya ciki. Ku biyo mu da darasi na gaba a irin wannan lokaci domin ku ji menene tawili. Sunayen Allah, Allah ya ba mu su, kuma sifofi ne nasa, kuma sunaye ne nasa. Waɗansu sifofinsa ne, wasu kuma sunaye ne. To ya ce mu roƙe su. Don haka mu taƙaita abinda Allah ya ce mu yi, mu zauna lafiya. Walillahi al-asma'ul husna wa da'uhu biha.
Allah yana da kyawawan sunaye, mu roƙe su, ba sai ka yi su duka ba, a'a, biyu ne, uku ne, ko da ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ka kira Allah da sunansa, kana da lada, kuma zai kira ka, kuma abin da kake buƙata zai baka. Da haka mu takaita addu'o'inmu da sunayen Allah da kuma addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ji ya roƙi Allah da su, mu rinka yi, sai mu yi nasara. Wannan babi ku biyo mu domin mu ƙara samun haske akan allazina yulhiduna bi asma'ihi, waɗanda suke canja fassara ko suke canja tawilin sunayen Allah, su ba su wani fassara ba irin fassaran da ya dace da su ba, laifi ne. To Allah ka hana mu canja sunan Allah ya koma wani abu, kuma ka hana mu sanya waɗansu mu sa musu sunayen Allah don bai dace da su ba, kuma ba aikin su ba ne. Su ba za su iya aikin Allah ba, su ma aikin Allah ne a kansu da ya yi su, to ya kuma za su yi shirka da Allah? Muna roƙon Allah ya sa albarka. Wanda ya ɗauki nauyin wannan darasi, a DG Kashifu Inuwa a ƙarƙashin Malam Inuwa Foundation da ke cikin garin Hadeja da ainihin Jigawa State. Kun ji dai mun yi bayani, masu kuɗinmu, wannan irin aiki ake so ku yi, ku ba da kuɗaɗenku domin ɗaukaka addini da taimaka addini. Duk inda kake kaji an ce fi sabilillahi, to kada ka yadda ka yi asara irin wa'ancan mutane da muka ba da labarinsu guda uku, aka ba su, su kuma suka ƙi su bayar. In aka daraja su suka ƙi, sai Allah ya karɓi abunsa. Haka mun daɗa nana ta wannan hadisi: al'aganiya'u wukala'i wal fuqara'u iyali, iza bakhila al'agniya'u ala iyali akhastuhum wala ubali. Kuma wadata an ba ku wakilci ne, su kuma talakawa bayan Allah ne. Idan kuka hana bayina, to sai na karɓi abin da na baku. Da yawa an karɓe kuɗin, sai dai su zama ana ishara kawai. To an ce lokaci yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.